Assalamu alaikum. Ba bayani ba ne ba za mu yi, kamar yadda mai gidana ya ce, abubuwa ne guda biyu ko uku. Na farko, a ƙara gaisa. Na biyu, haƙƙinku da nauyinku da Allah ya ɗora min a hanzarta a bada shi. Mun zo da shi kuma mun za mu miƙa ma Malam Ɗahiru da Manir da abokina Alhaji Manir daga Dutsen Ma yanzu. Da Allah kada ku yarda a riƙa hita ba a ba ku haƙƙinku ba. Duk ran da kuka zo ranar muna ba da haka ku hita. In ya kai an jima ko gobe, su ne kila suka kai banki domin su samu wani ɗan abin da Allah ya hana. ‘Yan riba. Kuma a koda yaushe da sun kai azahar, in an zo taro, sun kai ma wani ne kila mai POS ya ɗan juya musu kafin zuwa Litinin ko Talata. Alhaji wannan da Allah ku yahe ni. Abokina ne, tsohuwar tahiya ce. Tun 1987 muke gwagwarmaya. Sai na taɓa abokina. Amma wata sa'a mai gidana ne. In suka sa ni ɗaki da shi da tsahin hannun, buguna suke. Da ƙyar muke ƙwacewa. Duk da kuka ga lahiya launa. In taɓa shi, saboda ni ma wata sa'a in suka sa ni ɗaki taɓa ni suke. Shi yasa nake raba su. Sai in tura biyu can ɗaya nan, sai in ɗan taɓa shi in ɗan samu sauƙi. Wancan bugun ne da suke man ni ma sai in rama wajen shi. Amma da yake ba su gane ba, su tsayin hannu ne. Na biyu kenan. Na uku, kamar yadda Allah ya haɗa mu, yadda muka haɗa kai muke tafiya tare, in mun samu ci gaba mai ma juna murna, in mun yi rashi mai ma juna jaje. Allah ya sa ya ƙaddara jiya mun yi rashi na mahaihiyarmu, matar Liman Malam Lawai. Liman Malam Lawai uba ne gare mu. Muna neman alfarma bayan an mata addu'a nan, a samu wakilai da Dutsen Ma da Kurfi, mu nuna Allah ya haɗa mu. A wakilta waɗanda aka samu ko mutum biyar ko 10 ko nawa aka gani, waɗannan daga Dutsen Ma ne, waɗannan daga Kurfi, a tahi a madadin nan ɗakin a ce a yi mashi gaisuwa. So yana cikin jigon a kiran da na yi, ko da yake za ku yi mamaki, akwai ina da kakanni ƙarƙashin ƙasa waɗanda ke bani waɗannan shawarwarin. Suna nan hannun haguna da hannun dama na. Su suka ce ya kamata in hanzarta a kirawo. Jiya mun yi mangariba tare, suka ce mu zauna a samu mutane in da hali a tai duka, in ba hali a kawo wakilci daga Dutsen Ma da Kurfi a je a yi mashi gaisuwa. To shine na huɗu kuma, wannan taro da muke yi, mai girma gwamna yana sa mashi albarka. Ba mu zo wannan taro ba sai da muka yi magana da shi, ya dawo game da Morocco, game da wannan wuta da sauransu da ake tunanin za a ƙara haɓakawa. Mun tattauna da shi jiya, ya ce yana tare da mu saboda gobe yau mataimakin shugaban ƙasa zai zo. A sa shi addu'a ya zo lahiya ya koma lahiya. A yi taro yau lahiya, a yi gobe lahiya, Allah ya maida mu shi gida lahiya. Ya ce ya so ya zo, ya yi wani abu wanda ya so ya ba da mamaki. Amma ya ce inda hali, in muka yi fixing mu je Government House lokacin da aka yi fixing. Ya ce wannan sigar da aka ɗauko yana so ya canza ta, ya ƙara mata fasali, yadda sauran abokan aiki na, yadda ina yin shi a ɓoye, jama'a ban sani ba. Ya ce yana son shi da kanshi, duk wanda ke nan ya zama bashi gare ni. In ina majalisar nan, Ya zama bashi gare ni na albashinku ko allowances ɗinku. Yana son ya ba kowa takardar ƙungiya kamar a sort of masu ba mu shawara ne. Wannan haƙƙi akwai shi, dole wata ɗaya a ba da shi. Kowa na da takardar shi, waɗanda za a riƙa ba ni shawara ta wajen ɓangaren addini. Kamar a sort of akwai takarda da za a raba. Na amsa, na yadda zan yi, dole ne ni kuma da yardar Allah in samo abin in kawo in biya. In dai ina bisa wannan kujerar, in Allah ya yarda. Kamar an ci gaba.
Gaskiya ne.
Kowa na da takardar shi kuma kowa akwai haƙƙi. So kaga a ce wani wata ba wani abu ko wani abu ko wani abu ya tsaida, bata taso ba. Kamar abin gani taimako na ake, sai ce to ai yana son wajen shawarwarin da ake ba da, kila akwai binciken da ake da sauransu cikin waya da sauransu, a ɗan ba da kuɗin MTN irin wanda muke ba da. To yana so ya shi ne ba mu wannan shawari, ya ce in mun je mun tattauna mun yadda, sai mu zauna ran da za a zauna da shi. Yana son duk kowa nan a ba shi takardar shi, kuma shi zai ba da takardar da hannun shi. To kun ga an ɗan ƙara ci, an ci gaba kamar wannan ya kahu. A yau in Allah ya ƙaddara mu za mu ci gaba. Kun ga dole ne ya kamata dole a ci gaba da wannan abu. In kuma Allah ya ƙaddara mun samu abin da ma ya ɗara wannan, ba bari za mu yi, mu duka baki ɗaya za mu ce can. Ba nan zan bari ba wajen wani kila wanda Allah ya ba ko ɗan jaka ciki da misali, inda ni ma haka aka ce mun, sai daga baya aka gane ashe ba haka ba ne. Muna godiya a gare ku kuma muna fatar za a yarda da wannan. Kuma wannan kiran da mai girma gwamna ya yi, ya ce yana so a je a zauna da shi, mu dukanmu mun yarda mun amsa. Haka ne?
Haka ne, insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. In akwai gyare-gyare wajen abubuwan, muna da iyaye kowane ɓangare, Dutsin-Ma da Kurfi, sai ku zauna, sai a ɗan kafa kwamiti, sai a duba, sai a ɗan yi gyare-gyaren abun. Ga Alhaji Mannar abokina, ga Ɗahir Rabi ƙanina, ga Ɗan Masani, sai a duba kwamiti, a ga ko mutum biyu Dutsin-Ma ko uku Dutsin-Ma, uku Kurfi, a duba a ga yanda ga Ɗan Daɗi ya yi nisa wajen gwamna na hiɗi, ya yi nisa har ma ya kai da Ɗan Masani, har sun kai kashi 95 wajen rubuce-rubucen yadda za a hito da abin da takardun ma. Abin da ya rage, wannan kwamiti ɗin wanda zai zauna ya duba takardun, ya duba abubuwan, shin ya cancanta a yi, ya kamata a yi, ko kuma ya ya kamata takardar ta hito, a gyara kaza, a duba kaza. Wannan kwamitin na da amfani. Dutsin-Ma a ɗauko kamar mutum biyu ko huɗu, Kurfi a ɗauko huɗu, sai a zauna da gasu Ɗan Masani ga Ɗan Daɗi. Abuja ya je kwanan shi wajen 3 yana waɗannan aikace-aikacen. Ina ji takardun da ya yi sun kai guda, ina ji wajen 300 ko huɗu aka ba gwamna, eh? 470 wanda aka ba gwamna ya duba ya gani, kuma duk ya amince da su. Amma wannan kwamiti ɗin sai ya ce a dawo a zauna a duba kwamiti ɗin nan, su duba su ga eh yayi abin nan. Mun hidda siyasa, mun nuna ku iyaye ne jama'a da an baku baya, a zo a tahi baki ɗaya. Na biyu kenan. Na uku, a ƙara addu'a wajen tsaro. Dan an samu sauƙi, a ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara wannan sauƙin. Kada a ɗaga dan an ga an samu sauƙi. Yanda Allah ya kawo mu suka yadda suka dawo yau Litinin, za ka ga kila gobe Talata su zo, gobe Laraba su zo Dutsin-Ma, abin sha'awa ne. A ci gaba da wannan zumuncin, a ci gaba da zaman lahiya. Ya ce da Allah ya gode, a ci gaba da mu kowa addu'a, da mu kanmu da su duka baki ɗaya, a ma jihar addu'a da ƙasa baki ɗaya.
Da musamman ma Kurfi da Dutsin-Ma, inda ka in wuce wani wuri in samu tsogumi ka in tai wajen su misali Zango da sauransu da Faskari. Amma dai Kurfi da Dutsin-Ma da jiha duka a ci gaba da addu'a. Allah ya saka da alheri. Mun gode. Kamar iyaka abin da kenan, sai dai in akwai shawara ɗaya biyu. A in muka hita, ku daga Dutsin-Ma za ku ba mu, da Kurfi za a ba mu sunayen, ba mu za mu bada ba. Nan biyu, nan biyu, ko nan biyu, nan biyu, a haɗa dai aƙalla takwas. A kwamitin zai zauna ko a nan ne yau inda hali a gama. A kwamiti ba wani abu za a ba da kuɗin sitin insha Allah, kamar yadda ko ɗan masan don kada mutum ya abin ga. Kuma da Allah a ɗan duba waɗanda ya kamata, ko da a ɗebo Dutsin-Ma, a ɗebo ku wajen zuwa wannan gaisuwai, za mu ji daɗi. Kuma ina ga shi ma zai ɗan ji daɗi ya ga ya mun yi rashi, mu duka mun haɗu, an samu wakilanmu, an je an mashi gaisuwa. Allah ya saka da alheri. A in akwai gyare-gyare, ba wai an gama ba, da zuwa wajen gaisuwa da waɗannan abubuwan da kawo kwamitocin guda biyu, a jama'a sai su ɗaga hannu sai a yi. Sauran abubuwa rashi aka yi mamu, sauran abubuwa sai mu ɗan ja baya mu aje su, na gyara masallaci, gyara makaranta, gyara abin ga. Yanzu mun yi sa'a, akwai vice chairman na Kurfi, akwai vice chairman na Dutsin-Ma, na so su zo. Na Dutsin-Ma yana can wajen biza, yau za a gama, yau zai zo. Na Kurfi kuma yana wani aiki mai ƙarfi na wajen daidaita wajen tsaron nan. A in gyare-gyare ne na masallatai, yanzu Allah ya taimake mu, a ta balle, gwamna ya saki kaya, ƙananan hukumomi an saka musu kaya bakin gwargwado, kuma suna aiki bakin gwargwado. Duk wasu matsaloli da ke akwai, a bi ta wajen kansila a rubuta a bashi, kansila zai ba ciyaman. Ciyaman ina tabbatar mamu za su yi ƙwazo abin da ya kamata. Gwamna ya saki ne domin irin aiki kila da ƙwazon da ake ga su ɗan arewa na yi, ya saka ma mutane kaya domin a samu sauƙi. Ciyamomi duk abin da ake biɗa na islamiyoyi da masallatai suna nan. A rubuta ta hanyar kansila, a kira kansila, kansila ga abin da muke so, ga vice chairmomi. In aka kai mu vice chairmomi, su kai mu ciyamomi, a duba wanda za su iya, wanda ba za su iya ba za mu haɗu mu ga gwamna, wanda ya kama mu sa hannun mu da su mu yi haɗin gwiwa mu yi. Amma mu ƙara addu'a, mu ƙara godiya ga mai girma gwamna, ya ƙara rage ma su ɗanku nauyi. Sakin kayan nan dole mu ɗan za mu samu sauƙi. Muna godiya a gare shi, abubuwan da yake ma ƙananan hukumomi na taimaka musu na kayan da aka saka musu ba kaɗan ba. Duk da dai su Dangote suna nan suna tsari mai kyau, suna tarawa, suna tsari mai kyau wanda suka gani daga mai girma gwamna, daga tahiya mai girma Alhaji Ibrahim Shehu Shema, daga mai girma Alhaji Aminu Bello Masari, da mai girma Allah ya ji kanshi Matawallen Katsina Malam Umaru Musa, suna dudduba duk yadda suka yi su ma su hito da tsarinsu. A Dutsin-Ma muna godiya, abokina dan uwana shi ma yana can yana fafatuka. Allah ya saka mu ciyamomin nan da alheri. Kansuloli muna godiya a gare su, a shirye suke a kai musu koke-koke. A in kana da shi kana nihin sai ɗan arewa, to ga Allah ya kawo sauƙi, ga kansilan ka kusa da kai, ka rubuta ka bashi ya kai ma ciyaman. In ba yi wannan watan, wata mai zuwa in ya kamata, ina tabbatar mun wata 2 zuwa 3 ɗauke ɗaiɗaiɗaiɗai suke yi. Kakka kai yau ka ce yau za a yi matsala, ai ba yau ta faru ba, sannu sannu za a yi. Mu ɗan lallaɓa su da Allah, saboda abubuwan sun yawa. Za mu ci gaba da taimaka musu, za ku ci gaba da yi mu addu'a, ba za a bari ba. Musamman ma ni na kowa santa, amma mai girma gwamna ya ce a ɗan sashi. Ina neman alfarma a ci gaba da ni da hajiya a rage mutane wajen addu'a.
An haɗi ɗan arewa da hajiya da mai girma gwamna, sai a ce musulmai baki ɗaya. Ɗan Masani lahiya da wiki ya zama GM Hausa da an naɗi, an gama mai addu'a. Mai ba gwamna shawara wajen watsa labarai da dai azami mai, amma yanzu ya amsa. Mu taya shi murna, mu ƙara mashi addu'a. Allah ya saka da alheri. A ko da yaushe muna jin daɗi ɗaya daga cikinmu yana ƙara ci gaba, amma ɗan masani ba sai an addu'a ba. Gidaje, burin shi nan da shekara 2 ya gida 1000. To wanda ya tasan ma gida 1000 ko 500, wace addu'a za ka yi mai? Ai an gama. Ya gama lahiya tun da zai yi. Ai ya gama lahiya tun da an yadda za a yi.
To ai gidajen nan na duniya ne. Yawwa, ban na can.
A'a, ka samu na nan tukuna. Muna godiya. Allah ya saka da alheri. In akwai mai ba da shawarwari da sauransu ko wani abu cikin abubuwan da muka tattauna, da Allah ana iya yi, amma mu ɗan tsaya haka, sai dai in akwai wani abu mai muhimmi. Kuma da Allah addu'an nan na da fa'ida ta wajen tsaro. Muna godiya a gare ku, muna godiya a waɗanda ba su samu halin zowa ba, su ma a ƙara mamu godiya a gare su. Kuma waɗanda ba su zo ba wajen gaisuwan nan da za a zo da wajen kwamiti, duk kamar mun inda sun turo apology, kamar za mu ɗauki nauyi, a ɗauki nauyi baki ɗaya. Allah ya saka da alheri. Ina tabbatar muku da yadda Allah, Disamba nan za mu zo mu yi ta. Insha Allah, in Allah ya kai mu, in Allah ya kaddara muna da rai da lahiya. An gama su su Ota da su Ɗanmani. Nan za mu zo lokacin kuma sabuwar shekarar da za mu shiga, in Allah ya yarda, ta magana walima da za mu yi, insha Allah za mu gaya, za mu hudo mu abubuwan. Shi ma za a kafa kwamiti. Mun gode, Allah saka da alheri. Kamar kwamitoci wajen guda uku kenan. Na zuwa gaisuwa, na duba wancan zaman taron da za mu yi da mai girma gwamna, da kuma na walimar da za a yi, tunda Allah ya taimake mu. Allah ya saka da alheri. In akwai mutum ɗaya, biyu, uku masu shawarwari ko gyara, za mu ji daɗi in aka yi. Allah ya saka da alheri.